Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe. Ina son ka rage min hanya don ni kaɗai ne ban samu abin hawa ba.
Ok, shiga mu je.
A rufe.
Yawa, hello, ranke daɗe. Daga yau labarin Umar Hashim ya zo ƙarshe. Daga yau sunan shi ya tashi daga tauraron da ake ambatarsa. Na gode. Na gode, ranke daɗe.
Na sallama wa Ubangiji, na miƙa wuya kan cewa shi yake jibantar al'amuran masu gaskiya da amana. Lalle Allah yana tare da masu gaskiya. Shi yake kare su a duk inda suke, kuma ya ba su kariya, kuma ya ɗaukaka su bisa sharrin da masu sharri suke ƙulla musu. Ranka ya daɗe.
Na'am.
Kana lafiya kuwa?
Eh, lafiya.
Ranka ya daɗe. Fuskarka ya nuna kana cikin damuwa, amma kai mutum ne.
Kinga. Ina zan soke ki?
Ba zan sauka ba sai ka gaya min me ke damunka.
Ki gaya min ina zan soke ki.
Zan sauka, amma sai na san damuwanka. Ko shigowa ta ce ta saka haka? Idan kuma shigowa ta ce ta saka haka, ka gaya min.
Sauka.
Ranka ya daɗe.
Kinga. Za ki sauka ko ba za ki sauka ba?
Zan sauka, kai haƙuri.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ranka daɗe, lokacin da muka ɗauki gawan nan muka sa masa a mota, sai na ji kuma yana roƙon Matawalle a gurin taro a ɗauki wannan babbar ma'aikatar a kai ka can. Wannan hakan iya maka ba soyayya bace kake nufi?
Da yawan mutane za su ɗauka akawuntan nuna min ƙaunaye, amma a zahirin gaskiya rusa min shirye. Ya yi haka ne domin ya yage ni daga jikin Hajiya Nafisa, kuma ya yi nasara. To amma kuma ya makara, dan ya gama samun dama.
Yanzu ranka daɗe, me kake buƙata mi? Dan ni jikina tsuma yake yi. Duk abin da kake so mi masa, za mu masa.
Abin da nake so ku yi guda ɗaya shine ku bi bayan motarsa, duk inda kuka ga ya jefar da wannan gawar, ku ɗauki hotunan su ku kawo mani.
Ok, insha Allah.
An gama.
Mun gode, ranka daɗe.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To ka dai kashe ta hankalinka ya kwanta ko? Eh? Ina tambaye ka, ka kashe ta ko?
Menene yake faruwa?
Ashe malam ne kashe Ibrahim.
Sai ka ji ka fara kashe mahaifinka Malam Idi, dan shi ya kashe Ibrahim, amma ba ni na ba. Ko don kun ga nayi shiru, shin ba ku san shiru na shine rufin asirinku ba? Amma tun da ka fi son ka san me yake faruwa, sai na gaya maka.
Shin kika ce wai mahaifina shi kashe ɗan uwana?
Eh. Ko sai na faɗa maka duk abubuwan da ya faru ne.
La ilaha illallah.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni babu tantama, dama ni na ga alama. Kawai dai ban san wannan dalilin ba ne.
Da gaske ne Malam Idi shi ya kashe Ibrahim?
Inna gaskiya na faɗa, domin yanzu babu abin da zai sa in faɗi ƙarya.
Wa ya dace wa ya samu.
To amma me yasa tun farko biki faɗa mana ba? Kika sanya mu cikin zulumi.
Buƙatar hakan ce bata taso ba. Amma yanzu idan kuna buƙatar ku ji asalin abin da ya faru, zan yi bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baya duban isa. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ya Allahu ya kafi, ya nuru, ya Wahabu. Allah ne tawassuli da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ne tawassuli da Alƙur'anul Karim. Ne tawassuli da Asma'ullahi Husna. Allah ka bani mafita a cikin wannan bala'i da na tsinci kaina a ciki. Ya Ubangiji, in dai gaskiya ta da amanata domin jin tsoronka nake tafi da su, to ka fitar da ni daga cikin wannan masifar da ta same ni. Kamar yadda ake cire gashi cikin man shanu. Ya arhamar rahimina, ya rabbal alamina.
Wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Baba, ina so ka gaya min gaskiya. Abin da ya sa ba na so na sa a dake ka, saboda shekarunka. Amma ka gaya min yaya aka yi wannan abu ya faru.
Iyakacin abin da na gaya muku shine gaskiya. Ko za ku sa a dake ni, ba zan canja wata magana ba.
To me yasa aka yi haka?
Wata ya ƙare, wani ya kama, ba a bani albashina ba. Kwana 5 gidana ko tukunya ba a ɗora ba. Shi ne yasa na aikata wannan abu.
To yanzu baba gashi, ka samu a cikin tashin hankali. Yanzu ta sanadiyya haka, ni kaina zan iya rasa kujerata.
Kai mun afuwa, ni ma kaina ban san wannan matsalar za ta zame min haka ba.
Su mutanen a ina suke? Kana da alaƙa da su?
Ban taɓa ganin su ba, ranka daɗe. Ni dai yau kawai suka taɓa zuwa mun, kuma ban san sam sam sun ma ban san ina suke ba. Kuma ban da wata alaƙa da su.
Ka je ka ajiye min shi. Don haka aje a binciko mu wa'annan mutanen. Daga nan zuwa awa 24.
Yes sir. Tashi mu je baba.
Yalla bai.
Tashi mu je.
Yalla bai.
Tashi baba.
Kai mun su ran kai daɗe.
Mu je, mu je baba. Mu je baba.
Taimaka min.
Assalamu alaikum. Barka dai. Da Allah DPO nake son gani. Ina so in yi magana da shi ne.
Malam, DPO baya nan sai dai DCO.
To shi ma lalle DCO ina son ganin shi.
Shi ma yanzu ba za ka samu damar ganinsa ba, don saboda ko ka samu ba zai iya sauraron ka ba yanzu. To me yake tafe da kai malam? Ka zauna kai mana bayani.
Eh, lalle ina so in yi magana da shi.
Tunda ka nace sai ka gansa, to ka zauna zuwa gobe ko jibi za ta iya yiwuwa ka gansa.
Kai, me haka? Ku cika shi.
An gashi daɗe. Sai da muka ce kar ya shigo, shine ya shammace mu ya shigo.
Malam, me ke faruwa da kai?
Ranka ya daɗe, gawa na gani a cikin motata.
What?
Shine nace bari in zo in ga mu DPO.
Gawa?
Eh, gawa.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna AA Amaryawa Movies domin kallon wannan ƙatantar shirin namu mai suna Wata Sabuwa.
I said go inside! Stop it.
Nadama? Wannan kuma ai sai da Allah rufa asiri kawai, saboda na riga na san wace ce wannan yarinya.
Jamila!
Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibaye hannu, ya dabaibaye.
Get inside.
Wata Sabuwa labari ne na wani matashi da ya jefa rayuwarsa a cikin matsala, sannan ya jefa rayuwar yayansa a cikin rudanin wata makauniyar soyayya.
Da wannan nake cewa ka koyi juriya da jajircewa.
Hands up!
Idan kuma ka kore ka daga aiki kuma ya za ka yi?
Ban samu fita ba, Ummi.
Ka daina maganar da ka san ba zai yiwu ba.
To lokacin da kika farfado, a ina kika tsinci kanki?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Alhaji, ka kyala Allah ya ikonsa.
Shikenan, ya isa da Allah. Malam, da Allah je ka ƙara gaba.
Ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa. Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne. To nasara sai ɗan gado, mutum guda kan horarsu da mutum 10.
The story centered on a secret organization known as the Days Arrows and the Blade Swords. Their lives efficient with the spies and assassins.
Zan yi mutuwa irin wacce mazaje suke. Haka babana sha gaya min, tarihi na ba zai taɓa bushewa.
Mutanen Kware da Baka sun manta ne lokacin da suka kashe ɗan uwana Jibo. Sai da na kashe Tani, na kashe Rana, na mai da Hannatu makauri.
Na yi alƙawarin sai na kashe ka da kai da iyalanka, kuma sai na yi galaba a kanka.
Galaba.
Ni ban damu na mutu ba, amma kawai yan baya nake tausayi, wayanda ba san hauro ba san sauka. Su ma haka irin wannan tashin hankalin zai riske su. Gama shiru! Ya kamata ki koyi taurin rai da zafin rai.
Galaba.
Dama an ce muku dabbobi, na yi ƙoƙarin tserar da ku daga azabata, ashe kwanan ku ya ƙare.
Gwaje! Me kake yi? A ɗebi makamai, a bi su. Kai! Kai, Garba Gaba! Ka rage sautinka, in ba haka ba ko motsi ma ba za ka
Ka san da wanda ake magana
Ko ba Garba Gaba ne sunanka ba, ƙaramin mutum da siffan manya wanda ya ɗauki rayukan mutane kamar ran kiyashi. To gana a gabanka, zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka, in ka isa ka tsere.
Ƙarya kake yi! Ni ne daidai da kai ba ma.
A Basarakiya TV ne kada za ku ringa kallon sabon fim ɗinmu mai suna Galaba. Galaba sabon series ne da zai riƙa zo muku duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing domin kallon sabon shirye-shiryenmu. Galaba! Galaba!
Iyawa ce, nasara ta ce.